من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwan zaka muna safiyar Asabar ne, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Maka zuwa Madina na da shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan kuma insha Allah ta'ala shi ne zama mana ƙasar na huɗu cikin jerin yin karatukan da ake gabatarwa daga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda taken katin shine Alkur'ani mu'jizar mu'jizozi. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cewar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Malam Umar Abubakar Mutsawa kan ƙara cewa kafin Malam Albani. In ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tike ne inda muke bayani lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka je suka jefa shi a cikin rijiya, sannan kuma suka dawo wajen ubansu bayan isha da ƙarerai da riga wadda bata yage ba da jini na ƙarya, suka ce wannan jinin ɗan shi ne Annabi Yusuf. Annabi Yaqub ya tsaya kalli wannan jini da wannan riga ga tabbijan, lalle wannan kirkecin na da haƙuri, yana da hankali kuma, ta yadda zai cire rigar ɗana ya saɓule mai a hankali, ko da ko ƙura ba ta yi ba, ya cinye ba komai, ko rugo ƙashi bai bari ba. Wannan yana da haƙuri. Ma'ana ya ƙaryata 'ya'yan saboda alamomi na ƙarya da ya gani. Ƙarshe sai ce dai wannan kawai shaidanci ne zukatan ko suka suranta man ko ku aikata. Abinda zan yi kawai shine zan haƙuri, haƙurin kuma da ba zan yi raki ba, haƙuri wanda zai sa in ja bakina in shiru, sai kuka na da sai kai wajen Allah maɗaukacin sarki. Ina jin anan muka dakata a makon da ya gabata. Wata nukta da ban faɗa ba, kasancewar dama fa'idoji su muka mai da hankali akan wannan tafsiri namu, shine kasancewar matakin da Annabi Yakub ya ɗauka lokacin da ya tsinci kan shi wannan masifa ɗin, shine mataki na mai da lamari ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan yake nuna mana kenan duk sanda mutum ya tsinci kan cikin wata matsala da damuwa da baƙin ciki, to abin da ke kan shine mai da lamarin ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah zai ba shi mafita kamar yadda baya Yaqubu wannan mafita din. Amma ba dole bane mafitar ta zo a yau ko gobe ko jibi, tunda kun ga Annabi Yaqub Allah ya warware matsalarsa, amma sai bayan mene? Tsawon wani lokaci, wasu shekaru tukuna. Annabi Ayyuba, Annabi Yaquba, sai da Annabi su ya girma har ya zama basarake har kaza da kaza can nesa tukuna. To don haka dankin matakin da shari'a ta sa maki lokacin da jarabawa ta zo maki, kowace iri ce, kika dangana ga Allah maɗaukakin sarki, kake ɗauka dole dole yanzu, kake ɗauka gobe, ko ki ɗauka dole dole sai an ce jibi, kake ɗauka yanzu yanzu. A'a, lokacin da shi Allah ya ga dace, lokacin shine maganin matsalar. Amma ki abin da ke wajibi a kanki shine haƙuri da daure akan wannan halakar tsinci kanki. Haka kowaye ma. Amma kuma ka sami siƙa, ki sami aminci cewa to babu shakka fa Allah zai kawo fita cikin wannan lamari din. Yawmun min al-ayyam za ga Allah kawo fita din. Annabi Yakubu ya haƙura shekaru sama da 40, wasu ka ce 70, gashi nan dai yana cikin fama da kuka na damuwar rabuwa da wannan ɗan nashi. Amma dai ko da yaushe aka taɓa yana cewa fa sabrun jamil, innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu ma min Allah ma la ta'lamun. Haka yanga haƙuri, ƙarshe Allah bashi annabi sai gashi ya ce a taho da shi. Da farko aka jefa mai riga, idan shi ya warke da sauran abubuwa din. Yana fata an fahimta. Wannan yana nuna cewa kenan boka da malam mai istikhara da malamin tsubbu da malam mai du'a'i, addu'a tana da kyau, kamar yadda mun sha faɗa ko jiya musallar juma'a mun faɗi cewa mutane in dan uwanka ya ce ka sa shi addu'a, ba kakkai mai rowa, kai addu'a Allah ka kawo mana mafita, Allah ka biya mai buƙatar shi, ba za ka ragu da komai ba. Kuma Allah ga sai Allah ya shi addu'a shi wannan da ya maka addu'a din. Amma malami addu'a da muke nufi, wanda aka je ka same shi sana'a shi kenan, yana zaune a buzu ko a waje yana jira mene?
Ka zo zai maka addu'a. To na aka ce ana sa kuɗi a wajen addu'a? Ai ba an sa kuɗi san za a yi addu'a. To waɗannan mutane muka lissafa, da boka da ɗan tsubu da malam mai istikhara da malam mai addu'a, dukkan su ba sa iya warware mutum matsala. Komawa wajen Allah maɗaukakin sarki shine asalin warware matsala ɗin. Na farko, babu cutarwa wajen Allah maɗaukakin sarki. Sannan na biyu, ke ba za ki cutu ba. Sannan ga tarin lada. Dama Allah na so idan ka shiga matsala to ka tabi shi, ka koma wajen shi. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To fa'ida ta gaba, Annabi Yaqub sai ce wallahu musta'anu ala ma tasifun. Allah shine abin taimako kan ƙaryar da kuke mun. A nan malamai suka ce sai aka nuna cewa kenan ko da ka ɗauki azama ta haƙuri, ko da kin ɗauki ragama ta ibada, kai ɗan adam kana buƙata haɗawa da addu'a: Allah ka taimake ni akan abu kaza da nake. Haƙurin ma ana buƙatar ka addu'a, Allah ka taimake ni, kamar da Annabi Yaqub ce wallahu musta'an. Ma'ana wajen Allah ake neman taimakon cimma nasara a haƙurin. Ina ba ta fahimci wannan abu. Kina haddace Qur'ani, kake ɗauka saboda kina da retentive memory, kina ƙwaƙwalwa, ki ce ba kuma kin iya, sai kin ga haɗa da Allah maɗaukakin sarki. Allah ka taimake ni akan haddace Qur'ani da nake. Duk abin da mutum kina buƙatar taimako. Shi yasa Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, gare ka kaɗai muke bauta kuma gare ka muke neman taimako. Hatta bautar sai mun nemi taimakon Allah maɗaukakin sarki a kanta. Jama'a, ko kun gane ko? To haƙurin ma sai kin nemi taimako wajen Allah maɗaukakin sarki. Allah samu dace. To za mu tashi aya ta gaba insha Allah ta'ala, daga da Allah ce wa ja'a sayyaratu fa arsalu waridahum fa adla dalwa. An karanta ko? To karanta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام، وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am. To Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauki wani sura kuma ta dai tarihin Annabi Yusuf. Yanzu zai san sai da shi ga falake, shine Allah zai ba mu labari ya aka yi aka mai da shi bawa, daga bauta kuma ina ya koma, ya abin ya kasance insha Allah ta'ala. Allah ce wa ja'at sayyaratun. Ana haka Annabi Yusuf yana cikin rijiya, sai ga wasu matafiya sun zo. Fa arsalu waridahum, sai suka aika waridahum. Ban san yadda ce da warida da Hausa ba, amma misali shine idan mutane suna tafiya akan samu wata dufa, mutum ɗaya ko biyu, sai aika su je su fara Laliban inda ruwa yake, ko kuma an san cewa waje kaza nan da kilomita kaza ko mita kaza za a tadda rijiya kaza, to sai su aika ɓangaren su je su fara tattalin masu ruwa kafin domin wa iya wani rijiyoyi za ka samu mutane sun taru, wasu na ba shanu, wasu na ba awakinsu. Kun fahimta? To wanda ya riga zuwa daga cikin jama'a don neman wani tattala ruwan da neman ruwa shi ake ce warid. Ina fatan fahimta. Shi ne sai Allah ce waje as-sayyaratu, ana nan wannan halin sai ga matafiya karabka ta 'yan kasuwa. Kun fahimta? Da fatake 'yan kasuwa akan yi ayari ne babba, a ce rana misali Laraba za a fita, don haka Alhaji wane da raƙuman shi da bayan shi zai taho, Alhaji wane da raƙuman shi da bayan shi zai taho. Za a haɗu, kaga mutane kamar mutum 1,000 ko 500 za a tafi kasuwa. Mace za a je kasuwa, cin kasuwa Lagos. Lokacin a ƙasa da raƙuma ake tafiya. Allah sa kun fahimci suras. To dan aka je a sahara ce, akan samu mutum ɗaya biyu aka ce to ko ku je ku lalaba mana ruwa misali. In sun je, wannan mutane su ake ce mene? Warid. Wannan karabka da ta zo gaba ɗaya su ne mene? Su ne sayyara. Da kun fahimci abin ko? Kina da cewa ja as-sayyaratin, ana nan sai matafiya falake suka taho, fa arsalu waridahum, sai suka aika wato masu nemo masu ruwa. An fahimci abin ko? Fa adala dalwahu, wanda suka je neman ruwan, ɗaya daga cikinsu sai saki igiyarsa, ai arsala dalwahu fil bi'r, sai sake sa ya zura igiyar shi a cikin wannan rijiya din, shine adla dalwahu. Qala ya bushra hadha gulam, kawai sai gashi na cewa ya bushra hadha gulam, ma dalla da bushara ta, alheri ya kai mu, hadha gulam, ga bawa na samu. An fahimta? Wa asarruhu bida'a, sai suka ɓoye lamarin shi, suka mai da shi matsayin kayan siyarwa, haja, suka mai da shi bida'a, ai ma'ana suka mai da shi haja ce ta siyarwa. Wallahu alimu bima yaf'alun, Allah shine masani bima ya'maluna, da abin da waɗannan mutane suke aikatawa. Wa sharahu bi thamani, sai suka sai da shi bi thamani, da wasu 'yan kuɗaɗe, baksin, 'yan kaɗan, shine baksin, ɗan kaɗan. Wasu ka ce sharahu bi thamanin baksin, suka sai da shi da kuɗi na haramun. Albaks shine az-zulmu, sun sai da shi da kuɗi na zalunci, sun sai da shi da kuɗi 'yan kaɗan, da rahima ma'adudat, wasu 'yan dirhamomi ne waɗanda 'yan ƙida daga guba su da yawa, ko ƙirgawa ce ɗaya biyu ku ba kawai cewa nawa kuke, nawa ku siya, kawo abin da kuke da shi kawai, an kosa a rabu da shi. Haka suka sai da shi. Wa kanu fihi min zahidina, sun kasance game da shi Annabi Yusuf ɗin suna masu nisanta da ƙaurace masa. Azud al-bu'd, suna nisantarsa, sai su nisanta shi da su. Za mu dawo za mu bayan dallaga, na fassara muku ɗaiɗaikun kalmomin ayoyi ne. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda ya siyi Annabi Yusuf ɗin daga garin Misr, Masara, Misr, abin nan Masar, wani Egypt da muke da shi yanzu, ƙasar Fir'auna. Sai ya ce limra'ati, ya gawa matarsa, akrimi mathwahu, ki mutunta ki martaba mazaunin wannan yaro ɗin. Shine akrimi mathwahu, ki martaba ki mutunta ɗakin da za ki bashi, gadon da za a bashi, fulo da bedsheet da suwaye, a ki mutunta shi. Asa an yanfa'ana, muna fatan wannan yaro ke gan shi ko da ke bawa ne, muna fatan zai amfanar da mu. Aw nattakhidahu walada, ko ma kawai mai approving din shi kawai matsayin ɗanmu, mu je a rubuta takarda kawai ya zama ɗanmu, mu mai da shi ɗa kawai tabanni. Kun binci abu? Sai Allah ya ce Wa kadhalika makanna li Yusuf, kamar yadda kuka ji haka, haka nan muka tabbatar wa Annabi Yusuf fil ardi, a bayan ƙasa, muka ba shi zama dindindin, muka ba shi ƙarfi a cikin duniya, a bayan ƙasa, a can musamman a garin Misar. Wali nu'allimahu min ta'wil al-ahadith, kuma kamar yadda ka ji haka ya Rasulullah, mun haka dan mu sanar da shi ilimin fassara mafarki. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai da yawan mutane ba san cewa idan Allah ya kulla ba mai iya kwancewa ba. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah shine mai rinjaye akan al'amarinsa, ba mai iya warware abin da Allah ya sa. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba, suna ganin akwai dubarbaru da za su iya yi wajen warware tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Yusuf ya kai matuƙar ƙarfinsa, wasu ka ce shekara 18, wasu ka ce 20, wasu ka ce 33, wasu ka ce kuma har 60 ma sun kai. An fahimta? Amma dai babu wani abu da ya tabbatar kajin hadisi ko abin nan, sai dai fassarar malamai. Amma dai akalla ya kai matuƙa na ƙarfi. Allah ce ataina hukuman wa ilman, da ya kai wannan mataki sai muka bashi hukum, muka bashi hukunci, muka bashi hikima, wa ilman, muka bashi wani ilimi na musamman. Wa kadhalika, sai Allah ce manzon Allah san ka ga da muka wa Yusuf, muka bashi girma da daraja, bashi ga wulakanci dai, kadhalika najzil muhsin, haka muke sakan kawa mutane suka kyautata ayyukansu. Ina fatan fahimta. Wannan aure shine fassarar ɗaiɗaikun kalmomin wannan sura ɗin. To za mu dawo mu yi sura ɗin, wannan aya ɗin, wannan ayoyi da ma'anoninsu da kuma lungu-lungunsu. Na farko da Allah ce waje sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwahu. Nan Allah ya nuna cewa wa'annan mutane ɗan kasuwa tawaga ce. To daga nan malamai suke ganin cewa ya tabbata cewa in za a yi tafiya an ga samun taro ne guda ɗaya in za a yi tafiya, ba mutane su zama mene ba a warwatse. Kun fahimta? Har ma ya tabbata ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi bai halarsa kawai kai kaɗai ka kama hanya ka tafi kai tafiya daji ba. Kun gane? Za ka yi tafiya daga nan zuwa Damaturu, kawai zai kama daji ka kaɗai ka tafiya, ba daidai ba ne. Annabi ya ce matafiyi shi kaɗai arrakib shaidanu. Na biyu, in suka zama su shaidani, shaidani ne guda biyu, ana so sai sun kai akalla guda uku, saboda abin da ke ciki akalla na taimakon juna da albarka da Allah ke sawa a taro na jama'a. Sannan hatta kasuwancin da za ku yi, idan Allah ya sa a kasuwanci ya halasta kowa shi kaɗai, amma Allah na so idan mutane suka tare kuma Allah na sa masa hannu a ciki. Ina fata kun fahimci wannan abu. Mai wasan da za ku yi kasuwar, jarin wance da wance da wance ba zai iya ba da ma'ana mai kyau ba, zai ba da ma'ana kwara ɗaya mai kyau ba. Amma idan suka haɗa jari, wacce na da 100,000, wacce na da 300,000, wacce na da 800,000 misali, suka haɗa, ba mamaki wani ba su dama inda za su je pieces na atamfa za su so yanzu samu dila, ko kuma za su siya da adadi mai yawa su samu ko da ragin naira ɗari ɗari ne, wanda inda mutum ɗaya sai bai samu wannan abu ba, sai ga albarka tana yawa a cikinsu. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah samu dace. Ko wasu mutane abokan mu haka suke a nan, sanda muke karatun Kitabul Buyu mun ba da misalai da su a nan wajen. A nan garin suke da naira 20 20 suka fara tara jarin da za su yi. Naira 20, wane kawo 20, wane kawo 20, haka suka haɗu majmu'a, ma'ana adadin wasu 'yan mutane haka, mutum 10 ne, mutum nawa ne, ban dai san adadinsu ba. Suna tara naira 20 20 duk sati. Kuna ji?
20 20 duk sati ana tarawa. Suka haƙura a haka har 20 ɗin ta kai za a iya siyan wani abu a siyar. Eh, ana siye ana siyarwa har yanzu bai wuce sati ɗaya ɗaya da cikin suke ce min sakatarensu ya ce suna juya sama da naira miliyan 45, sama da miliyan 45 duka a shekara nawa, albarkacin tarayya. Yanzu wannan miliyan 45 ɗin abin da ta bayar, inda kowane shi kaɗai riƙe jarinsa, wataƙila bai samu wani abin ba. Ba mamaki a shekara samu ribar naira miliyan, tunda kuɗin sun yawa yanzu za su iya samun ribar miliyan 10, wanda da an bar kowa da 20 20 ba zai iya tsaya kai ma'ana haka ba. So ina da kyau maza, musamman ustazai jama'a, ina fatan fahimta, wanda suke shagala da harkar karatu sun suna da wayan da su iya taimaka juna da gaskiya da amana, su tara kuɗin da za su iya zai ba su dama wani cikin su na can na sana'ar su, kuma wasu suna haddace Qur'ani da hadisi da fiqh wanda su ɗauki ragamar da'awa. Dan abin sai da kuɗi, ba zai babu kuɗi ba. Ba yadda za a yi ka girma ka ce baka da buƙatar kuɗi, ba zai yi ba ne. Ibn Taymiyya yake cewa su kuɗi kamar buƙatu na ɗabi'a ne. Baya za ka ce wa ka yi fushi kai yau ba za ka ji yunwa ba, ka fasa cin abinci. Dole wa ta karkare ka lokacin karkare dole ka nemi abinci. Ina fatan fahimta. Da ka ce kai ba za ka yi bacci ba, ta ce to shi kenan, a zura maka ido a gani. Mai wanka daure kwana ɗaya, kwana biyu, kwana na kuma sai dai a ce watakila a ranar ma za a ga ka kwanta kana baccin, saboda ɗabi'a ce. To ma Ibn Taymiyya ce kuɗi game da ɗan adam su ma al'amarin su kamar ɗabi'a ne. Idan buƙatar ta taso wa lokacin mutum ka ruɗe ba ko ta nisa an yi wannan abu sai an biya buƙatar nan, ko ta yake halas ko ta yake haram. Da haka ba yadda a ce mutum wai buƙatar kuɗi, ƙarya ne, sai dai kawai ba hanyar da ta kamata. Jama'a kun ci abu, shawara muke barwa ga mata da kuma ustazai da ma duk wanda zai ji wannan karatu din cewa haɗa majmu'a na kuɗi yana da fa'ida, amma a kula da abu ɗaya ko biyu da ce shine alsidiq wal amana. Dole zama akwai gaskiya a cikin ku, kuma dole zama akwai amana. Sannan abu na uku, dole zama ko akwai mene? Sadaukarwa. Ba zama za ku kowa ya ce shi ya dogara da wani ba, dole a yi aiki tukuru wajen cewa a ga an sammara wannan kuɗin da aka tara. Gaskiya yaron nan yana damu sosai. Ke ki mana shiru, wai mai kukan nan? Allah sa mu dace. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum, sai suka aika dan aikin su. Fa adla dalahu, sai ya zira igiyarsa. To malamai suka ce nan akwai mene? Muhazuf, abin da aka share. Fa adla dalahu fa ta'allaka bid-dalu Yusuf, da yasa igiyar Yusuf sai mene? Sai ya riƙe wannan igiya din, ya jawo jinawi dai sai daure ya ɗauko haka ɗin nan, yana fito da Annabi Yusuf waje. Ina fatan fahimta. To kamar da al-Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo da isnadansa daga Ibn Abbas da Mujahid da Ikrama da sauransu, sai suka ce lokacin da aka ciro shi dama ɗan Annabi Yusuf ɗin ba saboda sharrin kuji da rashin tausayi waɗannan mutanen. Ina fatan fahimta. Suna nan suna zuwa su dawo. Duk abin da muka fahimta da malamai, kamar su ya kwana ɗaya biyu a wannan rijiya ɗin, don sun ce Yahuza yakan kawo abinci zira mashi a guga cikin 'ya'yan abu yayin nashi kenan, yana samun abinci yana ci kullum. Sai zo gefen rijiyar sai su tsaya su ga me zai faru. Mun fahimta? Ran sun zo sai wani ce Yusuf, sai ce na amuwa ne, tsammanin shi wai tausayi ya zo masa ne ya su ciro da shi mai da shi wajen baban shi. Sai ji ana musu cewa ai a ɗauki dutse kawai a jefa ya mutu. Ana ta argument a jefa, sai wanda daga cikin su wannan na farkon da ke kawo kashe su, a ai akwai alƙawari tsakaninmu da ku babu kisa. Ina fatan fahimta. Don haka wannan yaro ku bar shi dai tukuna mu ga abin da Allah zai yi.
Shine sai su zo can su koma gefe su ga me zai faru. Sai ga tun da yi wannan musun, idan suka kira shi sai ya shiru. Ina fatan fahimta kun ga su ya ƙauna zaki yan da basira. To shi ne da wannan suka sa in rijiya ya jawo shi fito da shi. Ana fito da shi sai suka garzayo, suka ce, "Yawwa, dama wannan bawanmu ne ya gudu, ai bawanmu ne, mun daɗe muna cike shi a rishin rijiya ya shige ɓoye. Nan za ku siya, za ma mu sayar muku da shi." Yusuf na kallon sai yana ji yana gani ƴan uwan shi za su sai da shi. Nawa kuka siya? Shi ne wa asarruhu bida'a. Ko kuna fahimta? Sai fa asarruhu bida'a, sai suka sirranta lamarin Yusuf. Suwa suka sirranta lamarin Yusuf din? Su ɗan uwan shi. Kuna fahimta wani abu? Kamar ya ba su gaya mutane cewa haƙiƙanin alaƙarsu da shi ba, har ma sai suka ce wa waɗannan mutanen, "To nawa za ku sai wannan bawa ɗin?" Yusuf yana tsaye yana kallo, sai ya amfani da wani abu malamai suke cewa irtikabu a khaffar dararaini, faɗawa matsala mafi sauƙin matsaloli guda biyu. Yanzu in ya dage ce wallahi ni ba bawa ba ne, ɗan uwansu ne, me zai faru? Za su je su kashe shi ne. Kuna fahimta ko? Tunda ana ta ake sai an kashe shi, sai ce bai yadda ba, sai ya zaɓi mene? Gare ya zama bawa. Zaman shi bawa matsala ce. Ya ce shi ba bawa ba ne, su aishe shi kisa ne, to gara zama bawa. To jama'a, haka dukkan matsalolin rayuwa haka ake lissafa su. Kina da matsaloli ga su kaza, sai ki za su a faifai wace tafi tsauri, wace tafi zafi, wace ce wadda kai wancan zafi ba, sai ki ɗauki wannan wadda kai wancan zafi, ki ɗauki mai zafin sosai. Jama'a, na fata kun fahimta. To a nan ne kamar akwai kwangwamakan baya a cikin karatun nan. Allah ce wa asarruhu bida'a, sai suka siranta lamarin shi, suka mai da shi bida'a. Me bida'a? Shine haja, kaya na sirwa. Kun fahimta? To waɗannan warida ɗin wanda suka zo jawo ruwa ɗin nan, wakilan waccan karabka ɗin, shine sai suka ce, "Ya bushra hadha gulam, ma dalla da busharata, mun samu bawa na sirwa da farashi mai sauƙi." Kun fahimci abu? Ma'ana yanzu ɗan uwan Annabi Yusuf sun tallan su sai da wane Annabi Yusuf a matsayin kayan sayarwa. Su kuma masu siya sun ga arha har sun fara juna bishara, ana ya bushra hadha gulam. Duk da su wasu malamai suna cewa wai yadda abin yake, shi bushra ɗin sunan wani ne, abokin tafiyar waɗannan masu jawo ruwa ɗin. To shi wanda ya jawo da shi ake magana, da ya ji gabawa mai arha, shi ne sai ke cewa ya bushra, ya kai wancan mai suna bushra, haza gulam, gabawa mun samu mai arha. Ina fatan fahimta. Sai dai waccan ma'ana ta farko ta fitowa fili insha Allah ta'ala. Kun fahimci abu ko? Wallahu alimun bima yaf'alun ya'maluna. Allah masani ne game da abin da waɗannan mutane suke aikatawa. Me yasa? Saboda Allah ya san abin da 'yan annabi suke, su kuma waɗannan da masu siyan kayan nan, kuna ji ko? Su ma ai ba su da gaskiya in kullum da kyau. Kamar za mu zo mu ga wajen cinikin yaushe, kun fahimta? Mutum zai zo zai sai maka da kayan shi mai tsada, ka ji ya farar da farashi, yana ga ka bashi, yana cewa gudajen bawa ne, in ka ɗauke shi ka riƙe shi kakka tsaya shi sai ka kai shi can nesa wata ƙasa. Ai duk alamun ƙarya sun tabbata a wannan magana ɗin. Ina fata fahimta. Misali, wata ce kawai sai ta tsinci wata atamfa kawai Hollandis da Ingila da wayan matsa da haka a cikin leda, tana ɗauka sai ta ce, "A'a, kin ga kwatan fafon nan dama na ne na zubar da su, za ki siya? Ba na abin da ke hannun ke kawai ki tafi da shi." In dai mutum ba mahaukaci ba ne ya san wannan kayan sata ne. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sai Allah ya ce wa sharahu bi thamani, sai suka sai da shi Da wasu 'yan kuɗaɗe bakhsin na haramun, na zalunci. Suwa suka sai da shi ɗin dai? Su ne waɗannan 'yan uwa nashi. Allah shi kyauta. Bakhsin darahima suka shi wasu 'yan dirhamomi ma'adudatin waɗanda ba masu yawa ba ne. Wa kanu fi min zahidina, kuma sun kasance game da shi Annabi Yusuf suna masu nisantar shi. Yawa kun fahimci wani abun ko? Allah shi kiyaye. To annan Imam Malik yake cewa, duk da wasu malamai su da shi ba, da Allah ce wa sharau bi thamanin bakhasin, sun sai da shi da wasu 'yan kuɗaɗe wanda ba su da yawa, don an fassara baksin ay naqisatin, baksin haramun, baksin zulmun, duk sun fassara shi da wannan. Sun sai da kuɗi da kuɗaɗe 'yan kaɗan ba masu yawa ba na haramun. Malik yake cewa kenan in ka samu haja wadda ke akwai haɗari a cikinta aka sai ma da araha bagas, ya halatta ka siya kenan. Kun fahimci wani abun ko? To idan mun ɗauki shar'u man qablana shar'u lana kenan. Kun gane? Misali, za ka ji wurin aka ce wannan kaya ga kaya a cikin kwale-kwale, amma haura ruwan da shi akwai matsala. Kai kuma sai ka sai riski, sai ka ce to in ya kai naira miliyan 1, sai ka ce to a sai maka 150,000 ka jaraba. Ko mu zo abu? Suka ce to ya halasta kenan ka iya wannan ciniki wanda ke akwai riski a cikin shi in an sai maka da ara bagas. Kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. To a nan sai Allah ya ce wa kanu fihi min az-zahidi, da wa'annan mutane sun kasance suna masu gudun shi. Saboda mene? Saboda sun jahilci haƙiƙanin wane ne Annabi Yusuf. Ba san cewa annabin Allah ba ne, ba san cewa kuma babban basarake ba ne mai miƙami, ba san irin falala da daraja da Allah ya masa ba, shi yasa su mene suke ta gudunsa. Haka dai Ibn Jarir ya faɗa. Amma ni fahimta ta a nan wajen, azzuhud da suke mashi a nan wajen ba wai dan ba su san menene Annabi Yusuf ba. Hasali ba menene, ai asali abin da ya kawo adawa kenan, hasashen abin da zai zama mai daraja shi ne abin ya kawo adawa da hasadar. So ba wai dan ba su san menene zai zama ba, a wannan abin asali ma shi ne kawo bala'i tsakanin shi Yusuf din da yan uwansa. Jama'a an fanci wani abin ko? To a nan sai mu zauna mu kalli wani abu. Galiban abin da mutane suke adawa da shi, abin zai amfane su ne. Galiban in ga mutane suna adawa da abu, suna faɗa da shi, to galiban abin da zama mai amfani da su kuma wanda ma su zai fi amfana, shi za ka ji suna faɗa da shi. Kamar za mu zo mu ji Qurayshawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo musu, su ne na gaba gaba wajen mene? Wajen yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen hana mutane su fahimce shi, yaƙi, shirin kisa, a kore shi, a kama biya, a kashe, duka wannan abubuwan saboda mene? Su doda wannan darajar Allah ya masa. Amma kuma asali suwa abin zai fi amfana su ne, abu ne mai amfani gare su suke yaƙi da shi. Don haka ya kai ɗan uwa da kai ɗan uwa, kamar za mu wani shi ne, bai kamata kan wani hasashe ko wani abu da gani na ni'ima ga wani ba ka ɗauki adawa ka ƙulla da bala'i da gaba da ƙiya akan mutum ba. Domin dole dole a ƙarshen rayuwa mene? To ilimi ga amfani ka, kamar za mu zo mu ji. Ina fatan fahimta. Kamar da yawa cikin mutane za ka samu wata Alhaji mai gida mutu ya ba mata wata kishiyarta ta mutu ta ba mata 'ya'ya. Kuna fahimta? Kishiyarta ta mutu ta bar mata 'ya'ya, ko kuma ta fita gidan ta bar mata 'ya'ya. Sai ta mene? Sai ta ɗauki adawa ta ɗora kan mene? Waɗannan 'ya'yan ƙanana da aka bar mata. La haula wala quwwata illa billah. Na taɓa sanin matar da yaro ne ƙarami ko ne ɗaya ne ke ba Ko wancan ma da ke gaban wancan matar. Cizo, saboda uwar ta tafi ta bar mata 'ya'yan haka, cizo har da yage fata. Ita kuma babba da nata 'ya'yan fa, saboda tsabar ƙiyayya da zaɓa bala, cizo sai ta cizge fatar yaro ɗin. Ciwo ya ji ta masu duka, sai yara sun yara guda biyu ne. In aka mangare sai sun je sun ji ciwo. Kun bace wani abu? Uban kuma an riga an gama da shi. Ka san mazaje da yawa galiban suka fita gida sai yaushe za su dawo? Sai yara sun bacci. In ya zo ci da ya mai ji wannan yaron ciwo, sai a ce mene? Ƙiriniya ce irin ta yara. Ni ma na ya zauna, ya ƙi ya zauna. Wannan yaron da nake fama da shi dai Allah ba lada muguwa. Kun fahimta? Wallahi haka tan gama su yaran nan guda biyu azab yunwa. Wani yara ne wanda ba su wuce shekara 6 da huɗu zuwa ga wankin kayansu. Yaro ɗan shekara 6, shekara 7, kawun ta mai wankin kaya. Sannan kuma sai almuru sai ta sa sai sun yi gasar ɗebo ruwa. Mutanen anguwa kuma akwai munafunci, wai a tare shi a gano ba a ga uban nan ga abin da ke faru a unguwa, kuma duk ana gani ana gulma da ita a gari a unguwa, amma ba a iya gaya mai ba. Sai fa da ta kai ta ƙona shi, ta sa cokali a ta ƙona wanda daga ciki fa, wancan in ya faɗa wallahi ita da shi ne. Ana biki kakan ya zo, ana biki, ina suwa ne ya gansu mutsu mutsu, ya ce lafiya waɗanda suka lalace haka? Wannan tabo da wannan tabo duk daga ina? Sai yaro sai kalle ta, sai kalli kakar. To tsoho sai gane akwai matsala, ce kai rabu da ita, faɗi me ke faruwa, me ya faru ka a waje kaza? Cewa anti ce. Shi ke na faɗa bincike sai ga mutane guwa, a to ai a wannan kaza ma ba kwanan ne aka yi kaza, sai bayanai suna ta fitowa. Duk jama'a haka fa aka yi aka salli haka. Uban Allah ya saya da rai ce yaron cewa sake ta, da wannan mukiyarka ce, ba masoyi ka bace. Yana ai ba a fahimce ta ba ne, an riga an gama da shi, ba a fahimce ta ba ne. Aka yi ta bala'i da shi, uban ce kai zan tsine maka wallahi baka sake ta ba. Sai da ya tsaya tsayin daka sannan suka rabu. Yaron nan sai da ya tashi lafiya, aka yi ta mai ruƙiya ta kwansa ne da cikin hayyacin shi. Yaran suna nan sun taka sun zama manya, su ma sun kama sana'a, sun kama kaza. Na san duk kuna irin labarin waɗanda yaran da aka tozarta suna ƙanana, yau sun waye gari sun zama wasu abu. Waɗanda suka tozarta su kuma suna neman tallafinsu a rayuwa. Na san wanda aka yi haka, yayan babban mai kuɗi, babban ma'aikaci, ya kai wani aikin hajji, ya kai wani umara, ya kai wance, ya kai wance, yana ta alkhairi, amma in yi wajen ɗaya da ta da shi sai ya ƙetare ta. Kun fahimta? Da telo ta zo malam, sai in ya tuno mangarin da ake mashi, da wajen abinci a hana shi. Kun san mata akwai ƙwarewa wajen hana abinci, sun ƙware wajen musguna 'ya'ya wajen hana abinci. Ina fata an fahimci wannan abu. In ya tuno sai ce kai, ko ya ne biya mata aiki, in ka ce ka haƙura ka ya ce ina, ai ba zai iya ba. Duk da ma yana ba ta abinci da sutura da wasu abubuwa da yana ɗan taimaka, amma dai irin manyan abubuwa ya kasa mata irin wannan abubuwa ɗin. So wanda ke hannunka yaro ka ga an ba ku mata ku ake ba wannan abubuwa ɗin, ku riƙe da kyau. Kuma ku sani riƙe ɗan wani sai haƙuri fa, ɗan wata riƙon shi sai haƙuri, saboda akwai misbehaving. Idan ya koma wajen uwar shi misali, galiban fa ita kuma za ta so ne a rikita gidan fa don a gane cewa ita fa tana da muhimmanci, sai an dawo da ita. In kuma mutuwa ta yi, danginta kuma so suke ita wannan ta ɗauke ta mai da shi wani ɗan ne na daban. In ba haka ba kuma sai mene su ta ziga yaran. Kun fahimta? To da haka ke da Allah ka wannan amana, kina buƙatar ki ƙara haƙuri akan mene? Akan haƙurin da kike da shi. Jama'a kun fahimci wannan abin ko?
Kada abin da uwar shi ko dangin shi suke yi ya ɗauke ki zuwa ga mene, ki ɗauki matsayin zalunci a kai, ko ba ki san amfani zai maki ba. Allah kyauta. Muna ba ku misali ne tare auna katu don ku ƙara fahimta. A Kaduna wani mutum haka yin riƙe 'ya'yan mutane, kina ta 'ya'yan mutane wahalalu ce, to muka san da zai mana amfani. Ashe kuwa haka ɗin ne, 'ya'yan suka fanɗare, arzikin shi ya ƙare lokacin da ya girma, 'ya'yan kuma suka ƙi abin da ga 'ya'yan masu kuɗi ne, ko sai 'ya'yan manya ba kasu ke koyon abin da ya kamata ba. Ya lalace gida karam, ga 'yan mata zai aure, yana ta ini yasa zai cikin irin almajirai ke ɗauka ya riƙe a cikin gari. Ashe wannan can Allah buɗe ya zama wani abu. Wannan kawai zo gaishe shi ta da dattijo, lafiya gida na gaishe kaza, ce to waɗannan abin da Allah ke su kuma ran sun kista su ko sana da muke gashi nan abin da gidan ya kasance. Ya ce wallahi baba, ka fi ƙarfin ƙasƙanci, ka fi ƙarfin wulaƙanci, ka haifi ɗa. Ka ga ba faɗan da ya haifa ba, amma wanda ya riƙa shi ne ke ce mai ka haifi ɗa. Kun fahimci wani abu? To ka ga mewa lokacin da yake mai ya ma manta da shi. Ina fata kun fahimci wani abu. Don haka ku kula da kyau, ina muku wa'azi mata, ina fatan fahimta, kar ku yadda hadisin hirra ya kama ku, hadisin matar da ta aje karya ai mage, ta ki bata abinci, ta mata kaza, ta mata kaza, hatta matar ju'an Allah maɗaukakin sarki ya sa ta auta saboda mene? Saboda mage. Wannan kuma ɗan adam ne, ya ce ko ɗa ne na mijinki, kuma ɗan adam ne ɗan uwanki ma, ko ya aka yi ne. Jawara fata kun fahimci wannan abin. Allah shirya da mu. Hakan wani tashin da awa a cikin ku ya tara farin jini, ba ya kashi za ku yi ba, taimaka mai za ku yi. Idan zama hero a cikin ku, dukkan zai rungume ku gaba ɗaya addinin ku. Yau ina irin Malam Albani, na irin Malam Jafar, haka a garin aka yi ta adawa da su. A nan musamman mu a nan Zaria, ɗan uwan mu ahlus sunna sun kan wahal da mu a Zaria, ɗan izalan mu na Zaria sun ga wahal da mu. Har wai kwanan nan saboda sharri ba sakwar ba suna zuwa sa ɗauko takardar wasiyar malam da ya bayar na wakafin da yi, wai ana sa ta a faifai ana nazari me malam ke nufi. Ai wannan wakafin da malam bai ce na salafiya ba kawai, bai ce na wane ba, wai malamai na izala suna ba da shawara cewa wai masarauta ta shigo, ita ma tana da interest ta aishe wannan waje kamar da ta aishi asibitin musulmi. Muka ce to bismillah, shege kafa su abu ba jahilai ba ne, ba jahilai ba ne. Alhamdulillah, boko ma mun yi, akwai farfesoshi da doktoci a cikin mu, ko ba haka ba? Shi sa nake ce muku tun nan idan Allah sa su wani a cikin ku, girman ba nasu ba ne su kaɗai, naku ne ku duka. Ina fatan ban ji wannan abu. Yawa bismillah, sun maduma sun buga da mu ya suka ƙare, suna nan mun bi su da tabayyada. Allah kuwa mun bi su da addu'o'i, sai dai su aji labarin. Wallahi su kaɗai suka san bala da ke ciki. Muna aika masu da samfarin sikat na addu'o'i. Wallahi dole ya taɓa mu kai ɗauka ustazai ne. La jahalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahal jahilina. Kai ɗauka in ustazan nan kai da an taɓa su to shikenan, wa salatu wa salamu ala rasulillahi, shiru. Mu ba haka muke ba. In kun ce masifafu ne, eh, mu je a masifafu ne, amma ga wanda sai masifa. Kaya ne muka tallata na siyarwa. In kana neman zaman lafiya, mun fi kowa son zaman lafiya. In masifa kake da ita, to muna da launi launi, buhu buhu. Ina fatan fahimta. Sai a auna maka irin abin da kake so. Ba kuma ce na ku tambayi sunan Marisa Goodluck da suwaye, wala ku tambayi bala'in da suka ciki. Allah samu dace. Kun ga bayan sun gama lissafi, lauyawa da barista zo ka duba takarda kaza, barista zo ka duba kaza, ka ce masu kai wannan Wannan takardar ba yadda za a wani waje an sa a wajen wani. Don yadda malam ya kulla, ya kukkulla ko ina a cikin takardar, ba wanda sai zai ce claim din wannan wajen cewa nashi ne, ko kuma na cewa a wajen. Ina fata an fahimci wannan abin. To haka mu su ne ƴan uwanmu, duk inda muka je su muke zuwa wajen su, amma su ne illa mu, su ne cutar mu a ƙasar nan, su ke cutar da mu, su ke kaza da kaza, su sa a kama a kai gulma, muna sallah a masallaci a kora, muna kaza a kora, amma kan abun kansa yake kuma kan za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Allah ya shi kyauta. Duk mai makirci jama'a ku ji ku sani, duk wata masharranciya da wata mai makirci al'amarin ƙarshe kanta yake koma. Ku je ku bi tarihi ku gani. Da haka ki tsarkake zuciyarki yake baiwa Allah, ki zama mutum mai kirki, ki roƙi Allah ya kare ki daga sharrin zuciyarki, kai ki ga muguwa, kai ga masharranciya. Kar ki faɗa da abin da ki da kina rarage ba kuma wata ran. Allah sa an fahimta. Sai Allah madaukakin sarki ke ce mana, mun ji ga su ɗan uwan Annabi Yusuf sun sai da mene ɗan uwansu Yusuf da kuɗin da ba su kai sun kawo ba, sun ƙosa mene a rabu da wannan alkhairi da ke gidansu ba sani ba, gold a gidansu sun ƙosa a fidda shi. Allah kawo mu da jahilci. Sai Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misra, su waɗannan da suka ɗauke suka tafi da shi aka je ƙasar Misra da shi, sai wani basarake zo siye shi. Malamai suka ce sanda Yusuf ya gona aka aje shi a wajen talla, kun san ana kasuwar bayi, da aka yi shi kasuwar bayi aka mai wanka sai ya fito kyakkyawa haka. Sai kuma mutane suna ta zuwa da kyau, ana ganin wani yaron mai zai mutu mutane, don mutane suke sayan bayi suna sai don su masa aiki ne. To wannan yaron ƙarami an sami ne mana, sai ana ta ƙetare shi. Shi kuma sai yana ce mutane wa zai sai ni abin mai alkhairi. Sai wani basarake, malamai suna cewa sun shi Kiɗafiru, duk da Asheku Sa'adi ya ce duk irin waɗannan sunaye da kalmar ake faɗa ta zo a hadisi ba zuwa Qur'ani ba su da fa'ida sai mun kawo su. Amma su dai malaman tafsir su Ibn Abbas, Mujahid da suwaye da Ibn Jarir da wani Ibn Abi Hatim duk suna kawo waɗannan labaru da kisoshi din, wallahi alam. Mun san sunan sarki ba mu sani ba dai, almuhimmu dai wani mai mukami ne basaraki a ƙasar Masar ya sai Annabi Yusuf. To san dai sai shi kala limra'ati, sai ce matarsa, akrimi maswahu, ki martaba maswahu, mazaunin wannan yaro shine maswa, inda zai zauna, ɗakin da zai zauna, duk abincin da zai ci ki girmama shi. To shara kan me kenan? Annabi Yusuf ɗin ma to min babu aula a girmama shi kenan. Kun gane? In aka ce inda zai zauna a bashi mutunci, to shi kuma ɗan wanda ya zauna ɗin fa min babu aula za a bashi mutunci sama da haka ɗin kenan. Wannan yana cewa wannan basarake mutumin kirki ne. An fahimci abin ko? Akrimi maswahu asa an yanfa'ana. Allah ce muna, annabi sun sai wannan basarake ce muna fatan wannan yaro mana amfani. Ta yaya? In ya girma kai ƙarfinsa, wasu aikace-aikace na gida, yan rubuce-rubuce na ofis, suwaye suwaye, muna fatan wani abu zai imanu ayyuka din. Kun fahimta? Sai ce auna takhidahu waladan, ko ma dai mai da shi dan mu kawai. Irin abin da aka fi sani a cikin larabcin musulunci at-tabanni. Kun san tabanni ko? Shine da kafin zuwa musulunci akwai abin da har farkon musulunci ba, in ka samu bawa kana mai da shi mene ɗanka, zai gaje ka kuma za ka gaje shi. Kun fahimci wani abin ko? To su ma a wancan shari'ar tasu akwai tabanni, ka iya mai da wani bawa ga mene ya zama ɗanka. To don haka sai ce mu ma mai da annabi su ɗanmu ɗin, ko dai ba shi matsayin girmamawa ko mai da shi matsayin ɗanmu kawai. A nan dai ba a yanki ba, a zahiri ba su mai da shi mene ba ɗan nasu, sun dai girmama shi ɗin. Allah samu dace. To malamai suka ce a nan wajen, a nan akwai firasa da shi wannan sarki yayi. Me firasa? Wato tsinkayen gaba, hangen nesa, Wanda mutum zai faɗa sai a ce kamar yankan wuƙa, ko a ce kamar yana kallon mene? Lauhul Mahfuz, in ji Hausawa, ko ba haka ba? A ce in ɗan uwa ne ce kaza, kamar yana kallon Lauhul Mahfuz. Shi na ke cewa firasa. Ka faɗo ta magana da bata faru ba, amma a ganta haƙiƙanta ya zo a nan gaba, ana ce da shi firasa. Har Abdullah dan Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yana cewa afrasun nasi thalathatun, mutane suka fi kowa iya firasa mutum uku ne. Sai ce Azizu Misra, wannan sarki na Misir, lokacin da ya kalli Yusuf ya ce wannan ya fi ƙarfin wulaƙantawa, akwai alama alkhairi, mu riƙe shi da kyau, martaba shi. Kaga a lokacin yaro bai san me zama ba, amma dai ya hasashi mene? Wannan yaron akwai wani alamun zama mutumin kirki ta ko wani babban mutum da aka amartaba shi. Sai kuma gashi abin ya zama kamar yadda ya faɗa, ya zama yi masa amfani ɗin don ya musuluntar da Zulaikha, ya musuluntar da shi wannan sarkin mene? Wannan basarake da Misra, ya kawo addinin Musulunci a masarauta, ya kawo, ya musu amfani, ba wai shi da matar ba kawai, ƙasar Misra gaba ɗaya sai amfani da Annabi Yusuf. Ina fata fahimta. To kaga hasashe ne wani kuma Allah ya tabbatar da shi. Sai suke cewa kuma Abdullahi da suke cewa sai na Abubakar yana ga cikin mutane kowa firasa. Lokacin da sabai suka taru, yana gan zai sai ce, "Ku je ku fidda mun guda ɗaya." Suka ce, "A mu mun ne da kai ka fidda." Yace, "Ku ne dai ba ku sa?" Ya ce, suka ce, sai ce, "To na zaɓa muku Abubakar saboda ina ganin zai fi zama alkhairi ga musulunci fiye da kowa."
Umar.
Umar ke, barakallahu fi. Sai zama Umar aka zaɓa da firasa ta wani? Abubakar. Sai zama Abubakar, Umar ya zama ya riƙa gwamnatin musulunci tsawon shekara 10, irin abin da ba a taɓa samun wani irin wannan aikin ba. Kuma kun san wani abu? Har yau irin wannan gwamnati da kuke ganta demokaradiyya, gwamnatin Amerika wadda ke da wannan tsare-tsare na shugaban ƙasa, gidan shugaban ƙasa, albashin shugaban ƙasa, gidan yari, files vice, ana da file na ma'aikata kaza, ana da salary, ana da allowances, ana da kaza, duka ba a wajen sai da Umar aka kwafo. Amma musulmi ba san da wannan abun ba. Wasu suna ganin wani demokradiyya ce ta kawo wannan abubuwa din. Su ne demokradiyya sun shigar da sun amfani da wannan su cuci mutane, sun shigar da su abubuwa daban. Amma in ka je ka ɗauki tarihin Umar, za ga wannan tsarin gwamnatocin gaba ɗaya. Ya kun fahimci wani abun ko? To sai suka ce Abubakar shi ne na biyu cikin mutane masu firasa, wasu kuma kowa iya firasa. Don an fahimci wani abun ko? To na uku shine matar Fir'auna, ita ma disan irin abin da faɗa kenan. Kun gane? Ita ma ta ce asa an yanfa la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan. Kar ku kashe wannan mutumin, me ya mana amfani? Ko mu kyauki ne mu da shi da ko wannan Musa zama annabi, ya zama ya amfanar da su. To jama'a, firasa gaskiya ce. Firasa shine hasashen me zai faru gobe ko nan gaba, amma ba ta hanyar mene ba, ba ta hanyar da bokaye da kuma Kiristoci ke yi ba. Kiristoci suna firasa amma ta ƙarya. Mun ga ƙaryarsu ta bayyana bana sosai da za a yi zaɓe. Da yawa sun fito. Pastor Joshua ya ce ai definitely ya gani, God spoke to him. Kaji ma wai Allah ne ma ya gaya masa cewa APC za ta warwas, Atiku Abubakar shi zai ci mulki. To kaga wannan firasa ce wanda an haɗa da ƙarya cewa Allah ya gaya mashi. Sai gashi kuma gaba da wasu labari ba a taɓa zaɓen ma da aka kare mutane wa wasu irin wannan ba, ƙura sama da miliyan 4. Ina fata an fahimci wannan abu. To suna irin wannan. To me ke sa mutum ya iya firasa? Ana koya ne? Ba koya ake ba, baiwa ce da Allah ke ba wanda ya ga dama. Sannan da tsoron Allah na mutumin da zurfin ilimi. Shi sa kun ga Malam Albani, Allah ya kai rahama, ya yi firasat suna nan da yawa cewa kaza zai faru, kaza zai faru. Ga su kuma duk suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. Firasa ta farko da ya fara wadda sai da ne mamakinta, bayan an fito fada lokacin da sarki ya gaice shi kan sallar Juma'a ƙarfe 9, Gani sarakuna tsaya tsakaninsu da Allah sai abin da kamata sun gagara, sun yi suna ta faɗa da addini. Ga 'yan siyasa na ta wulaƙanta su. Yau Gwamna Ganduje gashi nan zai wulaƙanta Sarkin Kano, duk da ba ma goyon bayan abin da za a yi fa. Tsakanin da Allah, ni ba na goyon bayan abin da Ganduje zai na kacalcala masarautar Kano, saboda mu an yi a Kaduna mun ga sharrin. Kai, yau Allah ya hayaniya ta yi yawa, ku ɗan lallashi yaran nan ne kusa su yi bacci. Kun fahimta? Ba ma goyon bayan irin kacalcala, don mu an kacalcala ga ta nan Kaduna ta zama a watse, har wasu ɗan iska sun samu ƙarfin yin wasu abubuwa na faɗa da musulmi. Ko muna kallon waɗannan masarautu alamu ne, ba mu ce su ne ba, alamu ne na gwamnatocin musulunci da aka yi ba. Ba dai ba sarki Kano ka tattala wani abubuwa ɗin, ai gwamnan Kano Ganduje. Amma da sarakunan sun saki Allah sun ce su sarakuna ne na gargajiya, shi sa 'yan siyasa suke taka suke masu wulaƙanci. Na tabbatar Ganduje da yana da iko zai cire sarkin Kano a yau ko gobe, amma tsoron da yake ya hayaniya ta biyo baya. Da aka sai mai shi mai wayo ne, sai aka sa Yahudanci, sai aka ce wa akwai masarautar wace ce ma Ɗanbatta, akwai masarautar mai suna ɗaya garin ma ko Gwarzo ne, Bichi, akwai masarautar wace kuma wannan garin na in ka bi hanyar kuruwa ka miƙe can Rano. Za a raba gidan huɗu, yanzu kowanne an rage mai ƙarfi gaba ɗaya. Shi wannan basaraken, ina ba ta fahimta. To galibin faɗa suke da addinin na sarakunan, abin da kamata su faɗa da shi ba za su yi ba. Ga matsalar ake faɗa da shi, ana faɗa da musulunci, ba ka taɓa ji sun sa baki a wajen ba, amma sai wani ya ƙwari kwatanta musulunci shi za sa baki a kai su faɗa da abin. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Su wannan sarakuna, lokacin da Malam Albani fito gidan uwar daga gidan sarki, ya tara muke bani ke cewa ya rantse da Allah har ne ba zai sake mulkin Kaduna ba, har ne ba zai sake mulkin Kaduna ba. A lokacin na jin lokacin ya kowane akai na jinjina magana cewa za a ce arne bai sake mulkin Kaduna ba. Ina ta juya ta tsawon shekara sama da haka, ina ta ya abin zai faru cikin sauƙi. Sai gashi malam Allah kawo ni ƙiriƙu ɗin. Ba wai gwamna ga na gwamna, mataimaki ma sun sallama da shi kenan. Ba wai su samu gwamna ba, mataimakin gwamna ba, haihata haihata. Sai fa in musulmin ne kuma suka lalace kuma. Amma Allah ba wai gwamna ko mataimaki ba su ake samu ba, tunda an gano sirrin su, kura su kwararwa ce an sani. Jawa kun fahimci wani abu? To wannan menene? Firasa ce albaniya, firasa ce albaniya. Allah gasgata mai maganarsa. Aka yi magana Buhari, kuna ta miko, eh, zai iya samun mulki, amma in ya samu akwai matsaloli wa ku je kun ba kuna faɗa da shi. Da san abin da ya faru, saboda ya ce in ya hau mulkin da suwa zai gudanar da mulkin, shi kaɗai mai gaskiya, sauran waɗanda su zauna a gefe da shi masu gaskiya ne. Ba fa a ci zaɓen ba Albani ke faɗin wannan maganar, kuma ya gashi exactly Buharin ya ci mulkin, ina ne ke da shi, su ma masu gaskiya ne. Yadda ka san shi, yadda ka san Albanin ya tsara haka ta faru. Ina fata an fahimci wannan abu. Saboda abubuwan suna nan da yawa suna faruwa. Muna makaranta tun aminci a ɗan ƙwaƙwaɗin wajen da aka fara, yake cewa za mu gina makaranta, za mu yi gidan marayu, za mu yi kaza. Masu raunin imani suka ce ka ba la cika kuri, mu da muke fama ɗan matsalin masallaci, ina ake magana ma kuma makaranta mai gidan marayu da gidan rediyo gidan. Ina ga muku wannan abin tun lokacin Albani jin haihuwar shi kwara ɗaya ce ma lokacin, kuma ma bai haihu ba, kuma lokacin ma keke ke hawa, keke. Kun fahimta? Don duk firasa ce, akwai ta a cikin musulunci, sai dai ba a challenging da ita ka cewa a zo a nuna firasa ta a cikin magana, ko wanda simply zai faɗi magana kuma sai ga Allah gasgata wannan magana ta faru. Shi yasa aka ce ko ana tsoron taɓa muminai dan kar wani ka je ka taɓa shi, Allah mai wannan baiwar ya faɗo ta magana a kanka ka shiga uku ka lalace. Kun mutu wani abin ko? Allah shi taimaka. To malamai suka ce dai Wannan firasa ce daga wannan azizi Misra din, inda ke akrimi maswa wa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. To a nan kuma ni ma nakan ce, zan ce dukkan sanda abin zuwa mutane ko an fahimta, ka natsu ka san irin maganar za ka yi, abin nan mai daɗi ne ko mara daɗi. Kar ka furta magana sai ka riga ka san me za ka furta ta. Ka dinga jiya maganganu kafin ka yi su. Allah samu dace. Sai Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa, kamar yadda ka ji wannan al'amari, wannan abubuwa suka faru, kazalika tashbihi ne, kamar yadda ka ga wannan ƴan uwa na Yusuf sun shirya mai makirci, an shirya mai sharri, an sa shi a rijiya mun ƙetarar da shi, an shirya kashe shi mun ƙetarar da shi, an sai da shi da kuɗi na banza, an raba shi da garinsu, amma ƙarshe sai muka ba shi wannan kima ta zama a gidan, ya baro gidan talakawa ya koma gidan sarakai. Ya ce to yadda ka ga haka, to kai ma annabi Muhammad ka zame maka. Ma'ana kamar ana lallashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam cewa halin da yake ci da Qurayshawa na adawa da gaba da cutarwa, ya dai haƙuri ɗan lokaci kaɗan, Allah zai canza lamarin, ba zai shiga a haka ba. Ina fatan kun fahimta, tunda wannan sura Makkiya ce, amma ka saukar da ita. Ma'ana kai mai da'awa, idan har za ka haƙura ka bi Allah Maɗaukakin sarki, to ka jira sakamakon Allah, Allah zai baka canji ga dukkan wata matsala ka fuskanta. Allah samu dace. To haka zalika makkanna li Yusufa, haka nan muka ba Yusuf matabbata a bayan ƙasa, wa linu'allimahu min ta'wil ahadith, mun yi masa haka dan mu sanar da shi fassarar mafarki. Wallahu galibun ala amrihi, sannan Allah shi ne mai rinji akan lamarinsa. Malai suka ce wannan yana ƙara tabbatar mana tauhidi ne na mene? Na uluhiyya, kasancewa Allah in ya shirya ba mu iya kwancewa. Idan Allah ya tsara kaza, kai ba za ka iya hanawa ba. Ke ma idan Allah ya shirya kaza, kake ce za ki faɗa shi dan ba ki hanawa ba. Kun fahimta? Yau Buhari na ci goma misalanmu, an shirya kashe Buhari, shugaban ƙasa, barka ya zama shugaban ƙasa. An tura mota ta je ta bugi motar shi, an sa mai bam da bindigogin, ba manta ba, a nan kawo duk ba abin da ba dan a kashe shi. To amma Allah ya tsara sai ya zama shugaban ƙasa. Har account ɗin shi an taɓa kullewa ba. In account da aka buɗe talaka su sami kuɗin campaign, tun da bai da kuɗin da campaign, shi ma aka rufe. Maganar Buhari shugaban ƙasa, sai da aka yi lokacin Goodluck Jonathan, sun hana a rediyo ba ya magana ba, ka ji labarin shi. Bai sai magana ba a rediyo, wani ma bai sai magana akan shi ba. Duka saboda mene? Kar a ba shi dama ya zama shugaban ƙasa, a danne daraja da falda zai samu. Wallahu galibun ala amri, Allah mai rinjaye kan lamarinsa. Ba ta ba. Sai gashi Allah ya kawo da kan sun ɗauki mulkin sun bashi. Bom ɗin da aka sa bai kashe shi ba, ya hau mulkin ɗin. Wani yana gaya min cewa attempt na kashe malam, na kashe Buhari, an yi shiri mataki mataki ya fi so 40 a zama da ke a ofishin gwamnati ana shirin kashe shi. Wanda aka sani kawai shine gubar da ya shaƙa. Wasu sun ce ta hanyar esin shi aka buɗaɗa mashi ita ya shaƙa, kuma shi gubar da aka ce ba a wuce awanni a mutu, shi sai da ya kai wajen kwana 100 yana jinya, kuma Allah ya tar da shi, sai kuma kamar an ƙara mai lafiya. Ina fatan fahimta. Haihuwa haƙura suka yi ba, amma ina ma da sun sauna aya wallahu galibun ala amrihi walakin da akthar nasi la ya'lamun, sai dai mafi mutane ba sani ba. Shi yasa zaka suna ta struggling ne, ya za su danne, ya za su danne. Kun fahimta? Malam Albani duk sun da ya tashi a nan, duk mun san labaran malaman Najeriya. Duk wani malami da mu taɓa ganin shi, mun ji labarin shi a wajen Albani, kuma ya kira shi ya yabe shi alkhairi. Amma me yasa malaman Najeriya ba sa fitowa su faɗa Albani da alkhairi a wajen karatunsu? Wai kar a bayyana a ce ai shi ma ya iya, shi ya sani, saboda sun san abin da yake faɗa.
In za a kasa nasu a sa nashi, nasu za a ji shuru. Saboda wani shi abin da ke tunani shine karatu shine ya ta quotation, a kawo wannan, a ɗebo wannan, a ce kaza, a ta jawo karatuka deep deep, alhalin mutane ke saurare su ba ahalin a masa wannan karatun ba ne. Yanzu na ce muku zama ku tafsiri irin na wasu malaman a nan wajen, ai ba ku fa'idanta da shi ba. In ta ja in li'irabi, in kawo wani wani Ibn Mujahid ya ce kaza, Qatada kaza ya ce, ina ta ɗebo wani abun, ba na kwatanta muku da yadda yake a rayuwarku. A can ta zai tashi ta ji kawai ba ta ma ɗauki abin da aka yi ba, amma kwatanta shi da rayuwa bayan an fassara shi, an san ma'anar shi, shi ke iya sa waɗanda ke sa da masu ƙarfi da masu su fahimci abin da ake faɗa. To yana fatan fahimci wannan abu. To amma haka aka danne, aka ringa bumbuna, ba a so a san Malam Albani. Akwai malaman da mun ji ya yabe su, ya masu yabo, amma baka taɓa jin kalma ɗaya ba. Hasali ma idan suka koma gefe, ba abin da suke sai dai nuna cewa Albanin nan jahili ne, ya cika karambani, bai sani ba. Su ko masu ƙoƙarin da su da suke da malaman mu ba za abin da ka tsina duniya ba har yanzu. Ɗaiɗai ne daga cikin su ke iya fitowa su mene sai yi Malam Albani. Su ma za mu faɗo sunan saboda adalci, irin Malam Isa Ali Pantami. Shi aka fitowa ƙarar ce kai duk malamin da ya ce maka a Najeriya bai ƙara Albani ba, ƙarya ne. Ce hatta sun ta fana bakin shi muka rinda ji. Ina fatan fahimta. Fito da sunan hadisi da nuna amfani da aiki da shi, ina fatan fahimta, da fito da manhaji salafi da hasa da mutum a balake Malam Albani ke. Don haka masu ajin hukumomi da sauran ƙasashe, shugaban salafiya shine Malam Albani, sun ɗauka salafiya ƙungiya ce. Ina fatan fahimta. Haka nan Malam Sa'id Mai Kwano yana iya fitowa ƙarara yana da Malam Albani. Haka nan Malam Alkasim Hotoro. To amma bayan haka yana da alaƙa ji malamai aka sani suna faɗin Albani saboda mene? In sun faɗa suna ganin sun kawo mai ɗaukaka ne. To ya riga ya gaba. Kun fahimta ko? Allah samu dace. Don haka akwai website da aka buɗe na musamman na makarantar nan da a ci gaba da loda karatuka na Malam Albani, kuma ku zama ɗaya isau agent na yaɗa da'awar salafiya. Website ɗin ku ringa amfani da shi, kuna duk a groups ɗinku da kunne na WhatsApp da page naku na me ake ce da shi, Facebook da suwaye, duk ku yaɗa shi, yana nan. Ni sun group ɗin ba www.dhsn.org. Na manta ƙarshen shi ma, kaji kuma fa ni da abun a ofishi na ma na manta. So in Allah za mu kawo muku cikakken lissafin shi, amma akwai YouTube channel din, shine Sheikh Albani Zaria. Kiranta Sheikh Albani Zaria a YouTube, to ya ga lakcoci gaba da ta wannan karatukan da muke yi duk suna da ana ba su kullum, suna na akan YouTube din. Har ga an gama tsara website din da YouTube channel. Daga yanzu ba sauran ka ce ba ka samun karatu, ko da baka samu kayi ba, in dai an karatu yau, to zuwa an jima da dare insha Allah za ka samu akan wannan website din da YouTube channel din insha Allah ta'ala. Kai ma da naka ya hau, ka gama kallo, ka sauke, an fahimta, maza tura ga naka groups din. Hatta tallan website din da group din za mu kwabar ga muku a cikin shi don ku rubuta ku ta yaɗa wannan da'awa din insha Allah ta'ala. Jama'a, an fahimci wani abun ko? Da haka jama'a, daddannewa ka ajuwa ne, ɓoye sunan wani, na rantse da Allah ba zai hana sunan ya fita ba, ba zai hana a san wani ɗin ba, ba zai hana matsayin da Allah ya faɗuwa ne kai ba. Garwa ku ya ku taimaki juna, ku abin da ya kamata. Walakin Allah ce walakin aksar nasi la ya'lamun, sai dai mafi mutane ba sani ba. Walamma balaga ashuddahu, a lokacin da Annabi Yusuf ya kai karfinsa, ataina hukuman, sai muka bashi hukunci, wa ilman, muka bashi tarin ilimi. An fanci wani abin ko? Sai Allah ce wa kazalika najzil muhsinina, kamar yadda ka ga haka muke sakan kan masu kyautata aiki. Wasu malamai suka ce al-muhsinina nan duk da jam'i ne, amma wanda ake nufi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ma'ana yadda ka ga Annabi Yusuf goma ta arziki bayan an cutar da shi, Kai ma haka za maka goma ta arziki. Wasu malamai suka kuma suka ce to haka duk wanda aka cutar yi haƙuri kamar da Yusuf ya haƙura. An fahimta? Ya ɗauki hali na dangana da mai da lamari ga Allah maɗaukacin sarki, ya zama muhsini. Al-ihsan kuma shine mene? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta Allah da ikhlasi tamkar kana ganin sa. In dai kai cika wannan ka'ida, to kai ke nasara har abada. Allah zai sakanka maka ta hanyar canza maka mummunan hali da ka tsinci kanka zuwa ga kyakkyawan hali, insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malam, bismillah.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Na'am.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Na'am, hasbu. To ga wani faifai kuma. Yanzu Yusuf ya tsinci kanshi a gidan sarauta. An samo canji, wacce riga da aka yaga za a kawo sabuwa kenan ko da sababbin riguna ko? Baicin zama a cikin rijiya zai koma kuma kenan gado mai lafiya da katifu masu lafiya. Zagi yan uwa da hantara, wanda ya fito a matsayin ɗan sarki yake, yallaɓai za a ga cewa da shi. Ina fatan fahimta. To yanzu Allah ya kwaranye mai waɗannan bala'o'i gaba ɗaya. Me kenan? Sai shiga wata jarabawa sabuwa kuma. Kun fahimta? Zai shiga wani bala'i na daban, shine fitinar mata kuma. Kar ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa Annabi Yusuf da Allah ya halicci kyau, kyan wance da wance da wance da wane da wane aka haɗa gaba ɗaya, kyau mai suna kyau, ka haɗa kyau gaba ɗaya ya zama abu guda ɗaya, sai aka raba biyu, rabi aka ba Annabi Yusuf shi kaɗai, shi kaɗai ke maintaining ɗin rabin kyau. Haka duk ɗaya girma zai zama fitina ga mata kenan. Ko mace wani abun ko sauran ya kai mene aka raba mutane ga sanan kowa ya ja wannan na alfahari. To in ka yi albarka kai Annabi Yusuf ba wannan ai na wance ta fi wance duk. Ina fatan fahimta. To Annabi Yusuf ya tashi me yana ba za a ga kyan shi da kyau sosai ba. Yanzu ya zama saurayi lafiyar shekara 18, 20, kamar da mayu ka faɗa. Kuma wannan mata Zulaika tana zaune da Annabi Yusuf a gida kamar uwar gidansa, ita ce uwar gidansa ma. Kuma mijinta, kamar da malamai suka faɗa, ya tabbata cewa rabtun baya iya kusanta iyalinsa, Amma tun da masarake ne, akwai naira, ta iya daurewa ta zauna a gidan haka nan. Kuma sai sha'awar Annabi Yusuf sai ta kama wannan mata Zulaikha. Allah shi yarda, shine Allah ya ba mu labari, shine jarwa da ya fuskanta. Kuma Allah ce wa rawadatu allati fi baitiha an nafsihi. Wannan mata da yake gidanta, yake ɓangaren ta, rawadatu an nafsi, ai ɗalabatu an nafsi, sai ta neme shi ya zo kusa da ita, ya yi fasikanci da ita. Shine rawadatu. Ku ji fa, ta nemi ya fasikanci da ita, ma'ana sau ɗaya kenan. Wannan tana da imani, amma za ku gane imaninta in an zo labarin sauran mata. Ina fatan fahimta. Yawwa, wa ghallaqatil abwab, kuma lokacin ta kulle ƙofofi. Ka san gidan sarakuna, ƙofa ɗaya, ƙofa ta biyu, ƙofa ta uku, ƙofa wata irin samun ƙofa falo falo an wuce a jihar ko. To ta bi wannan ƙofa mai ya ta sa shi ake can cikin gida, ta bi ta kulle waccan ƙofa ta ɗaya, ta kulle ta biyu, ta kulle ta uku, ta kulle ta bakwai, duk an zo ta ƙarshe ta bi wunduna ta kukulle. Shi Yusuf bai san me ake ba. An fahimta? Wa ghallaqatil abwab, ta kukkulle ƙofofi. Wa qalat, sai ta ce da Yusuf alaihi salatu wassalam, hayta lak, ya rage gare ka, ka zo ka sadu da ni. A Hausa kenan, ma'ana ya rage gana ka, bismillah. Wannan yana cewa kenan ta kira sa kaya wanda ba irin ta saba sa ba kenan. Ina fatan fahimci wani abun. Qala ma'adallah, sai ce Allah tsare ni, ma'adallah, Allah ya tsare ni daga wannan mummunan aiki da ke kira na gare shi. Innahu rabbi ahsana maswaya, yana maki ai Ubangiji na ya kyautata mazauni na, ya bani mazauni mai kyau, sai in ci amana Ubangiji na akan mazaunin da ya bani? Ina cikin hali na kunci, ya fito na kawo cikin nema, sai in ci amanarsa? Wasu kuma suka ce innahu rabbi ahsana maswaya, ma'ana Yusuf yana ishara ga mene? Rabbu ai al-aziz, mai gidan shi wannan basaraken ke tafiyar ɗin kenan, ma'ana ya kyautata mazauni na, ya ɗauke ni matsayin ɗansa, yanzu kuma sai in ci amana shi in sadu da matar shi? Wannan ba zai yiwu ba. Innahu la yuflihu azzalimuna, ki sani cewa azzalimai ba su taɓa dacewa, ba sa cin nasara. Wannan aiki da ki kira na zalunci ne kika firya, ni ma kuma ne da shi, wannan zalunci ne, kuma muka ba za mu ci nasara ba. Kun fahimta? Za mu dawo fasa mu bi abin ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Sai ce wa laqad hammat bi, haƙiƙa ba ta himmanta da gaske take, ta himmanta kanshi, da ta ga Yusuf ba zai yadda ba, sai ta yi yunkura ta kanshi. Wa hamma biha, wasu malamai suka ce sai ya shirya zai naushe ta. Kun fahimta ko? Wasu suka ce kuma wa hamma biha, tunda ta dage sai ya himmatu zuwa ga abin da ta neme shi a gare shi. Amma a babin annabta ne duk ya cewa da shi kenan, shi ne ma'ana yunƙurin mauje ta, sai tuna uwar gidan shi ce, sannan kuma wata mai gidan shi ne. Laula an ra'a burhana rabbi, ba dan da ya ga hujjoji da ayoyi na ubangijinsa ba, Allah mai ishara ga cewa kar ka buge ta din. Haka malam abin nan Aljazair ya fassara cewa laula an ra'a burhana, ai alhamahu rabbuhu anna alkhayra fi adami darbiha, Ubangiji shi mai wahayi cewa alkhairi shine kai kai naushe ta din, shi yasa bai naushe ta ba. Kun mun ci abin ko? Ma'ana ta yi iyayenta ne din, sai bai buge ta ba. Sai Allah ya ce wa kadhalika nasifu anhu su'a, mun yaka ne mu nuna masa ayoyi din don mu kauda cutarwa gare shi, wal fahasha, sannan mu kuma kauda alfasha da gare shi. Ku lura, inda ya sa hannu ya daushe ta, ba baki ta mutu, to sarki zai da Yesu ya shiga matsala kenan. To kuma ya naushe ta din kuma dai har yau akwai matsala. Sai Allah da ya kauda shi bai naushe ta ba, Sai ya ɗauki hanya mafi sauƙi, ita ce ta mene? Ya karce a guje. Tunda mace ce can, ba za ta kamo shi a gudu ba. In ya buɗe wannan ƙofa, ta biyo shi, ta kama rigar shi ya fusge kyar, ta kama wannan haka yana gudu. Innahu min ibadina salihina mukhlasina, domin shi Annabi Yusuf yana ga cikin bayinmu da muka keɓance su na musamman, da haka ba zai alfashi a gare su ba. Wastabaqa albaba, Allah ce sai suka yi rige-rige wajen buɗe wajen ƙofa. Istabaqa ga musabaka, istabaqa albaba, su bi suka yi rige-rige, tana so ta hana shi buɗe ƙofa, shi kuma yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Wa qaddar qamisahu min dubur, dama ta yaga mai riga ta baya. Sai malamai suka ce lokacin ta yaga riga, ashe shi mai gidan miji na ƙofar gidan, zai buɗe ƙofa shiga ga da rana tsaka, ko kuma aka buɗe ƙofa yanzu. An fahimta? Kawai sai ji kyar an yaga riga haka. Kaga riga ba tsumma ba ce kenan, sabuwa ce, dan tsumma ba ji kara ba. Kyar ta yaga riga, shine qaddat qamisahu min dubur, ta keta riga shi ta baya. Wa alfa ya sayi da halal bab, da shi da ita kawai kwatsam tana yaga riga, shi kuma yana buɗe ƙofa, zan fito a guje da kawai shi kenan, sai ga mai gidanta, mijinta kenan, a dadal baba a wajen wannan ƙofa ɗin. Yanzu ne kenan ga ta tana ta haƙi, shi ma yana ta haƙi, ga ta kuma da mene, wata irin shiga wadda ba ita ya kamata ba. Hala sai ta ce ma jaza'u man ahad arada bi ahlika su'an, me sakamakon wanda ya in ka riɗe, me sakamakon wanda ya nufi mummunan abu da iyalinka, me sakamakon shi? To ka san mai gida ya ga irin wannan zai hasala, wata kila akwai takobi ya cire sa da kanshi ko? Sai da ce a illa an yi janna au azabun alim, ba na gar abu ne dace kawai sai dai a kulle shi a gidan yari, ko kuma a ɗan punishing ɗin shi, punishing mai ɗan tsanani kawai shi kenan, ina ga abin dace kenan. Ai ba da ta tambayi hukunci sai ta bari sarki ya hukunci, ko ba haka ba? Amma nan take ta kawo shawara saboda abin da ke ibiyo baya, ta san ita ce azzaluma din. Ina fatan fahimta. To wannan shine wannan hoto din kenan, kuma lokaci ya ƙure. Sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi kan wannan ayoyi da kuma ababen da suke karantar mana na kuma da sisa da kisisina na mata. Ina fatan fahimta. Da makirce-makirce kuma da nau'in makirci da ake warware makirci an shirya maka. Allah sa mu dace. Abin da ka faɗa da Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Kita subhanaka allahumma wa bihamdika. Akwai tambaya da aka rubuto. Wannan ta rubuto cewa idan mutum yana son ya yi wa mahaifiyarsa sadaqatul jariya kamar gina masallaci, idan kuma kuɗinsa bai kai ba na gina masallaci ba, to malam zai iya ya ba da gudunmawa a inda ake gina da yin niyyar hakan? Kun fahimta? Babu laifin ta haka. In kuma tambayar tana so ta gina mahaifiyarta masallaci a matsayin sadaqatul jariya, to amma kuɗinta in ta lissafa ba za su kai ba, to sai ta ga ana gina wani masallaci, za ta iya bawa da niyyar sadakar gina masallaci ko da niyyar gina masallaci, Allah kai ladan ga mahaifiyarta, za ta iya haka ɗin. Kun fahimta? Ba dole sai ta gina mutum da kuɗin bai kai ba. An fahimci wani abin? Sai ta ga ana gina masallaci, to sai ta ɗauka ce to kuɗin ta misali masallaci za ta gina zai kai miliyan 2, ita kuma miliyan 1 gare ta ko 100,000 ma, kai ko su wasu minti ƙwara 5 ta bayar, Allah zai kai ladan wannan sadakar da jara ga mahaifiyarta. Allah ya taimaka. Tambaya ta biyu ta ce mutum zai iya haɗa niyyar ɗaya ko tare da kansa da yaransa? Ma'ana ina fahimtar mutum zai iya haɗa niyyar wannan sadaka ɗin da shi kanshi da 'ya'yan shi da ita kuma matar, duk zai iya insha Allah, da mahaifiyarsa zai iya yi, babu laifi. Wannan sadaka ba da ni da iyaye da ƴaƴana da mahaifiyata, Allah kai haske gare su, mu kuma Allah ka amsa mana sadakar mu, babu laifin ta haka da insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Akwai mai tambaya ne? To abin da fara Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafi mana. Ke subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.